Muke Labari TV. Muke Labari TV.
Sanin darajar auren mata masu ilimi yasa zan auri gwarzuwar musabaƙar Alƙur'ani. Fitaccen malamin addinin Islama Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana cewa sanin darajar ilimi yasa zai auri wata hafiza Alƙur'ani a ranar Juma'a. Malam Daurawa ya kuma jan kunnen waɗanda suka yaɗa hotunan kwalliyar matashiyar da zai aura da su daina wannan mummunar ɗabi'a. Ya ƙara bayyana cewa hoton da ake yaɗawa na amaryar tasa a ɗakin babarta ne aka ɗauka ana tsaka da yi mata kwalliya. A cikin wani katin gayyata da ke yawo a kafofin sada zumunta ya nuna cewa Sheikh Daurawa zai angwance da gwarzuwar shekara a musabaƙar Alƙur'ani ta ƙasa da aka gudanar tun a watan Maris na bana. Gwarzuwar shekara Haulatu Aminu Ishaq ta wakilci jihar Zamfara a gasar Alƙur'ani da aka yi ta ƙasa, kamar yadda malamin ya bayyana a wata tattaunawarsa da Freedom Radio. Malamin ya ƙara da cewa cin amana ne matuƙa yaɗa hoton kwalliyar amaryar tasa, kuma ita kanta bata ji daɗin haka ba, wanda hakan ya sa ranta ya dunguzuma matuƙa, kuma ta yi kukan baƙin cikin yaɗa hoton kwalliyarta da aka yi a social media, wanda duk ya san ya sa ya je ya goge, domin kuwa sun aikata fasadi, a cewar Malam Aminu Daurawa. Har wa yau ya ƙara da cewa sanin darajar auren mata masu ilimi yasa zai auri wannan hazika a ɓangaren Alƙur'ani. A ƙarshe malamin ya ƙara da cewa da ma haka ya kamata attajirai da malamai su riƙa yi wajen auren 'yan mata da suka nuna bajintarsu a ɓangaren addini, ba a shaiɗancin banza ba. An ce wa'azi a bakin malamin tafi daɗi. Ga dai tattaunawa da aka yi da Malam Aminu Daurawa.
Ba biki aka yi ba, ba taro aka yi ba, ba wani guri aka je aka yi fati ba, amma ɗauko hoton mutum ana yaɗawa, kuma an sa mata damuwa, ta yi kuka, ta yi baƙi ciki. Waɗanda suka yi wannan sun san su ɗau alhakinta. Wanda duk ya san ya sa ya je ya goge, in kuma bai goge ba to muna masa Allah. Na farko dai dama kamar yadda aka shina, ita wannan yarinya Haulatu Aminu Ishaq ita ce gwarzuwar Ƙur'ani ta Najeriya baki ɗaya. Ita ta zo na ɗaya kuma aka yi mata kyautar wannan. Wannan ya bani sha'awa cewa irin waɗannan yara da suke yin ƙoƙari su yi fice a Alƙur'ani har su zo gaban malamai mashahurai a faɗin Najeriya ko a faɗin duniya su yi karatun Alƙur'ani, ya kamata a ce muna nuna darajarsu, muna nuna ƙimarsu, muna nuna cewa su ya kamata a ɗaga darajarsu. Mutane da malamai, 'yan kasuwa da masu arziki da masu kuɗi, wacce ta fice Alƙur'ani, ba wacce ta fice a gasar kyau ba kawai, ba wacce ta fice a gasar shafe-shafen ambi da kaza, a'a, wacce ta fice a Alƙur'ani, ta fice a musulunci, ita ce ake sa ran wannan Ƙur'anin. Dan wani yake gaya min, ya ce ya auri wata yarinya hafiza Alƙur'ani, yau shekarar su 21 da ita, ya ce yanzu yana da 'ya'ya hafizan Alƙur'ani guda huɗu wanda duk sun haddace Alƙur'ani. Kuma lokaci guda kuma tana yin karatun boko, tana karanta wato biochemistry, tana level 200. To kaga wannan ci gaba ne a ce wato, amma kullum zaka ga yara an je makarantu, an yi biki, an sanar cewa yarinya ta haddace Ƙur'ani, ta yi fice, ta zama ta ɗaya, amma daga nan sai ka daina jin labarin, ka daina jin labarin. Ni na san darajar auren mata masu ilimi. Na auri mace mai mata masu ilimi, na ga darajar ilimi, kuma na ga irin 'ya'yan da suka haifa min. To shi yasa ni a gurina macen da tafi daraja a gurina shi ce wacce take da ilimi. Kuma wannan abu ne abin farin ciki da ya kamata a ce an taya an abin ɗinsa, amma kuma kowa da irin yadda yake. To kaga yanzu kamata ya ce karatun da ta yi har aka bata abin ɗin kambun mahaddaciya gwana kuma hafiza, shi ya kamata a ce mutane suna gani. Amma wasu daga cikin waɗanda ba a san ko su waye ba sun shiga har ɗakin babarta, sun ɗauki hotonta ana yi mata kwalliya, kuma suka suna yaɗa. To kaga irin wannan, kaga ai duk wanda ya yaɗa wannan ya yaɗa fasadi, kuma ya ci amana, kuma tunda ba biki aka yi ba, ba taro aka yi ba, ba wani guri aka je aka yi fati ba, amma ɗauko hoton mutum ana yaɗawa, kuma an sa mata damuwa, ta yi kuka, ta yi baƙi ciki. Waɗanda suka yi wannan sun san su ɗau alhakinta. Wanda duk ya san ya sa ya je ya goge, in kuma bai goge ba.
الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai anjima.